Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Bakon Yanayi, wallafar Hadiza Di Auta. Munawwara jikinta ya mutu muris, amma sai da ta yi jarumtar furta, to me fa'idar ɗaukar Munara mu tafi tare? Haka ma na ji Yusuf yana wani zance wanda ban gano kansa ba. Ya yi murmushi mai sauti, sannan ya jawo ta duka ta faɗa jikinsa, ya zagayo da hannunsa ta bayanta, ya kalli Munara ido cikin ido ya ce, amfanin zuwa da ita shine domin in ƙara auna dusar ƙwaƙwalwarta, sannan in samu damar sanar da ita abin da ta ji a yanzu da kunnuwanta. Na yi amfani da Yusuf ya kira ta yana sanar da ita cewa ga honi ɗinta nan ya zo wajen Alhaji Baba domin a haɗa aurensu tare da namani da ke, amma ya ce sai ta zo ya ji ra'ayinta. Da wannan ne muka hilato ta, ta yi ta tsumayen zuwan Yusuf ya kai ta gidan, da fatan kin gamsu. Ya ƙare maganar tare da kashe mata ido ɗaya. Babu shiri ta ture shi cikin fushi, sannan ta ce, ka nutsu da kyau ka dawo da soyayyarka ga masoyiyarka ta farko. Dan ni san ba zan taɓa amincewa da wannan cin amana ba, saboda na san irin son da take yi maka, wanda har yanzu duk da ba kwa tare ba ta kula kowa saboda soyayyar take yi maka. Na amince a ɗaura muku auren tare da ita. Ranar da aka saka za a yi namu da kai, na ji na amince zan sadaukar da soyayya ta ga 'yar uwata in haƙura in bar mata kai. Basarake ya saurin saka hannu ya buge mata baki sannan ya ce, za ki faɗa a baki amma ba har cikin zuciyar kike faɗin maganar ba, saboda na san yadda kike so na, kuma so wanda babu algus. Ko kin manta kin taɓa faɗa min, duk da a lokacin baki zarfi a san ba, amma kin ce cire so ba abu ne mai sauƙi wanda za a cire shi tamkar cire ƙaya. Kin ce dafi ne da shi, ko ka warke taban ba zai barka ba. To ni kam taya zan sa macen da na fi so a cikin mataye jinya kuma akan soyayya ta? Ever my golden girl. To bari ki ji, ni nan ko da giyar wake na sha wallahi ba zan taɓa daina son ki ba. Haka ma ba zan taɓa auren ta ba, ko da ita kaɗai ce ta rage sauran mace a duniya. Ki ji da kyau, babu sauran soyayyar ta ko kaɗan a cikin zuciyata. Hasali ma ni in ban da fuskar ta ta zama iri ɗaya da taki, wallahi da sai in ce ko a lahira bana fatan Allah ya haɗa ni da mai fuska irin tata balle ita. Ina da ke ni kam me zan yi da jaka wuya da ƙiƙiya mara hankali irin ta. Munara za ta yo kansa, sojojin suka sake ɗora mata bindigogi. Dole ta ja birki tare da fashewa da wani masifaffen kuka ta faɗa a ƙasa tana tarje-tarje. Nuruddin da ke tsaye yana kallon abin da yake faruwa, ya yi saurin tsugunawa a wurinta. Cikin muryar tausayi ya ce, da a ce kina da halin kirki da na tambayi budurwar da zan aura, idan ta amince sai na haɗa ku tare na aura. Amma gaskiya halayenki ko ƙofar gidana ba zan so ki taka ba, ballantana in saka ki a ciki. Ki tashi da ni in tarwatse. Ya ƙare maganar cikin ƙyalƙyalewa da dariya. Sannan ya ɗago yana kwaikwayon maganar ta ya ce, ka yi haƙuri don Allah, wallahi haka muke fama da ita. Na rasa me ta gani a jikin wancan matsiyacin da har take kula shi. Gaba ɗaya sojojin suka ɓarke da dariya, wasu har da riƙe ciki, saboda yadda Nuruddin ya karya murya tare da lankwashewa irin ta 'yan daudu yana ta yatsa na fuska. Munawwara ma ta so ta yi dariya amma ta waske, saboda abin da ke gabanta ya fi ƙarfin dariya. Har ga Allah ba ta jin daɗin abin da ake yi wa 'yar uwarta, shi yasa cikin fushi ta nufi ƙofar fita. Basarake ya bi ta ya cafko ta tare da haɗa ta da jikinsa. Murya cikin raɗa saiti da kunnenta ya ce, wallahi idan kika sake yunƙurin fita sai na yi miki abin da ba kya tunani a gaban kowa a wurin nan. Babu shiri ta durƙushe tare da fashewa da kuka, shi ma ya duka murya ƙasa-ƙasa ya ce, ki nutsu da kyau, ba na son shirme. Dukkan abin da na ce ki kawai ki yi, ko kuma wallahi in aiwatar da abin da na faɗa. Tashi tsaye. Jikinta yana rawa ta miƙe, ya riƙo hannunta har inda Munara take a durƙushe tana kuka. Ya yi wa wani soja magana da ido, babu shiri ya katsa wa Munara tsawa ya ce, stand up. Ta miƙe a zabure idonta a rintse tana kuka, ya sake buga mata wata tsawa tare da kara mata bindiga ya ce, open your eyes. Babu shiri ta buɗe idanunta, sai ga su sun sauka akan basarake da Munawwara da suke tsaye a gaban ta rungume da juna. Ta yi saurin kawar da idonta tare da zubawar wasu hawaye. Cikin murmushi basarake ya ce, ya kika ga waɗannan couples ɗin? Ki kalle mu da kyau ki gani cikin idonki, za ki hango dacewar da muka yi da juna. Ya kalli Munawwara ya ƙara kashe mata idanuwa sannan ya ce, kaf matan duniya ke ce wadda na fi ƙauna a birnin masoya. Ba ni da wani buri a yanzu da ya wuce mu yi aure ni da ke. Ke ɗaitar nake so kuma ke zan riƙe gamgam. Don kin ishe ni gaba da bayana. Ga ki yar fara kyakkyawa ta, wadda ko takalminki ya fi gwal daraja a wurina komai tsadarsa. Ke daban ce a gare ni.
Kyawun halinki ne ya janyo nake daɗa ƙaunarki safe da rana saboda tarbiyyarki da girmama matsayin kowa. Na gode wa Allah da ya haɗa ni da ke a rayuwata. Buri na ɗaya ne a mallaka min ke a matsayin matata. Ya saka hannu a aljihu ya ciro wani ɗan box na zoben gold mai masifar kyau, ya janyo hannunta ya saka mata, sannan ya saita bakinsa saiti da zoben ya yi mata kiss wanda har sai da ta ɗan zabura saboda yadda ta ji tsigar jikinta na tashi, saboda tattausan lips ɗinsa da ta ji a fatar hannun nata. Sannan ya saki hannun ya saita bakinsa a goshinta ya yi mata wani kiss ɗin. Ya dawo saman karan hancinta ya yi. Sai gashi ya gangaro saiti da bakinta. Ta fara girgiza kai tana yi masa kashedi da ido, amma kamar tana ingiza shi. Munara kan babu shiri ta saka hannu za ta fusge bindigar sojan da ke tsaye a kanta da nufin ta harbe su duka, amma ina, bata samu wannan damar ba, don sojan ya san aikinsa, sai ma bal da yayi da ita ta fada a ƙasa kamar wata mai aljanu tana mulmulawa. Munawwara ta ƙara fashewa da kuka, basarake ya ja hannunta suka fito tana turjiya, ya saka ta a motar da suka je. Ya nufi gidan Alhaji Baba da ita, inda a nan ya tsaya a bakin gate ɗin. Saboda motocin kawo lefen da suka cika harabar gidan har da wasu a waje. Ta sauka da gudu ta yi cikin gidan kamar wata zararriya, ya bi ta da kallo yana dariya. Munara kam sai da suka lallasa ta da kyau sannan suka ja kunnenta sosai, tare da gargaɗi mai tsanani, sannan suka miƙa mata wayarta da Allah ya sa bata ci screen ba, amma gaba ɗaya glass ɗin wayar ya fashe. Suka kora ta ta fito gidan tana layi saboda azabar da ta sha, uwa uba kuma ga bakin cikin da ke dankare a zuciyarta. Tana tsaye akan titi tana neman Napep, sai ga kiran Zulaiha a wayarta ya shigo, kamar kar ta ɗauka, sai kuma can ta ɗauka ba tare ta ce komai ba. Aiko ta ji Zulaiha ta fasa kuwa ta ce, "Wayyo Allah Munara, zo ki ga surprises kala-kala, an kawo lefen Munawwara akwati 18. Kala-kala har guda 150, ga gwalagwalai kamar a shago." Babu shiri Munara ta rotsa wayar a saman titi tana huci, wanda ya yi daidai da zuwan mai Napep. Yana tsayawa ta faɗa kamar wata zakanya tare da faɗan sunan unguwar Alhaji Baba. Mai Napep ɗin ya ce, "Wayar ki fa da ta faɗi a nan za mu bar ta?" Ba tare ta ce da shi komai ba, ta fito ta ɗauki layukanta sannan ta koma. Ya tada mashin ɗin nasa suka fara tafiya, tana hango wani ɗan black market, ta ce da shi ya tsaya. Yana tsayawa, ta ɗauki galan ɗaya na fetur, ta ciro agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta ta ajiye masa, sannan ta cire takalminta da ɗan kunnayenta duka ta ajiye masa. Jikinta yana rawa ta ce, "Ka ajiye min, zan dawo in karɓi kayana in baka kuɗinka. Idan ma baka ganni ba, ka siyar da su kawai ka zauna wa kuɗinka." Tana ƙare faɗin maganar ta koma cikin Napep ɗin. Mai fetur kam ga lalayai da baki yana kallon ta har suka bar wurin. Ana ajiye ta a ƙofar gidan, ta ga ashana a gaban Napep ɗin, ta sako da sauri ta ɗauka. Cikin zafin nama ta yi cikin gidan, duk da kiran da mai Napep ɗin yake yi mata akan ta bashi kuɗinsa, amma ta ƙi juyowa. Shi kam yana ganin haka ya bar ƙofar gidan cike da bala'i. Tana shiga gidan ta ga 'yan gidan gaba ɗaya sun baje a ƙaton falo suna ta kallon lefe saboda 'yan kawo lefen sun tafi, babu wanda ya lura da zuwanta. Hankalinsu ya ɗauku sosai, sai jin tashin warin fetur suka yi. Kafin su tantance sai ga wuta na ci balbala tsakaninsu. A guje kowa ya tashi ana rige-rigen barin wurin, kafin ka ce mai gaba ɗaya falon ya kama da wuta. Aiko matan gidan yara da manya kaf suka fito gidan a guje. Munawwara tana ɗakin Hajiya Hindu kwance tana kukan takaicin abin da aka yi wa Munara. Duk da a ranta ta ji daɗin bayyanar ganin Haidar a matsayin Aliyunta, a gefe ɗaya kuma cike take da murnar lefen da take ta ji ana zuzutawa. Dan daga nan ɗakin tana jiyo tashin muryoyinsu suna ta shewa. Ta yi zurfi sosai da tunanin abin da ya faru yanzu da abin da ya ta faruwa a baya. Zuciyarta cike da farin ciki ta kira Momi suna magana, duk da kunyar take ji amma bai hana ta bayyana wa Momi cewa Aliyunta shine Haidar ɗin Munara ba, tare da fayyace mata komai. Momi ta ji daɗi sosai kuma ta yi wa Allah godiya. Sai dai a ranta ta san ko yanzu akwai sauran rina a kaba, saboda ba ƙaramin rikici ne Aliyun ya haɗa tsakaninsu ba. Munawwara tana cikin kwantarwa da Momi hankali ne akan abin da zai faru, kawai ta ji sautin muryoyi kala-kala sai kuwa suke tare da faɗin wuta wuta jama'a a yau agaji. Aiko a zabure ta fito, kawai ta zo ƙofar babban falon da niyyar fita, harshen wuta ya bugo ta, dole ta dawo baya babu shiri. Gashi hanyar ce kaɗai ake bi a fita. Ta yi kicin da gudu cikin tsananin tashin hankali, ta buɗe windo cikin zafin nama ta dira ta baya.
Mutanen sun taru sosai, mutan gida da makota tare da wasu masu wucewa da abin hawa. Duk suka cika ƙofar gidan ana kallon harshen wutan da ya yi tsinke ana jimami. Kowa ya zuba wa sarautar Allah idanu. Hajiya Hindu da sauran yaran gidan sai kuka suke yi suna faɗin, "Wayyo Allah, Munawwara tana ciki, a taimaka a fiddo ta kar ta ƙone." Ɗaya daga cikin matan Alhaji Baba ta fara bayanin cewa Munawwara fa ta fito, tare muka fito gidan da ita. Zulaiha tana kuka ta ce, "Wallahi ba Munawwara ba ce, Munara ce, dan ita ce ke yawan saka ƙananan kaya, kuma ni na kira ta ta zo ta ga lefe. Ai ita Munawwara jar doguwar riga ce a jikinta kuma tana ɗakin Hajiya Mama tun da ta dawo." Aiko gaba ɗaya wurin ya ruɗe da salati, sai ga Alhaji Baba a guje da mota saboda kiran da aka yi masa ya dawo wuta a gidansa. Yana ajiye motar ya fara duba kowa na gidan amma bai ga Munawwara ba. A cikin faɗuwar gaba ya ce, "Ina Munawwara?" Duk suka haɗa baki wajen faɗin, "Mu ma ita muke tambaya." Ɗaya daga cikin yaran gidan da bai wuce shekara 5 ba ya ce, "Wallahi tana ciki ta ƙone." A zabura Alhaji Baba ya yi kukan kura zai faɗa gidan, mutane suka rirriƙe shi, hawaye suka gangaro masa cikin kuka ya ce, "Ku bar ni in je in fito da amanata, ban san da wani ido zan kalli iyayenta da mijin da za ta aura ba." Kafin ya ƙarasa zancen sai ga ta a guje cikin firgici ko ɗan kwali babu. Babu shiri Alhaji Baba ya kubuce daga riƙon da aka yi masa, ya je ya rungume ta tare da fitowa da ita daga gidan, a ransa yana hamdala saboda ganin babu abin da ya same ta. Fitowarsu ya yi daidai da zuwan motar 'yan kwana-kwana. Kafin ka ce me suka fara aikinsu, amma duk da ƙoƙarinsu kasancewar wutar ta ɗan ɗauki lokaci tana ci, ɗaki ɗaɗɗaya ne a gidan bata laso ba. Bayan an kashe wutar ne hankalin kowa ya ɗan kwanta, wasu ma har sun fara watsewa bayan sun yi wa Alhajin Allah ya tsare gaba. Kasancewar Yusuf yana tare da su basarake har lokacin. Suna tattauna yadda za a yi tsare-tsaren biki, sai ga kira daga wani abokinsa ya sanar da shi abin da yake faruwa a gidansu. Hankali ya tashi ya sanar da su basarake abin da aka faɗa masa. Dukkaninsu hankalinsu ya tashi sosai, musamman ma basarake da gudu ya faɗa mota ya ja kamar zai tashi sama, saboda tunanin ko wani abu ya samu amaryarsa. Cikin mintuna 5 kacal suka ƙaraso gidan, inda har lokacin mutanen gidan suna tsaye curko-curko sun kasa shiga. Alhajin ne kawai da sauran wasu maƙotansa da samarin da suka yi saura suka shiga ana dudduba inda wutar ta ci. Tun daga nesa ya hango Munawwara daga ita sai doguwar rigar da ke jikinta, babu takalmi babu ɗan kwali, babu shiri ya ce ya salam. Wani bala'in kishinta ne ya ziyarce shi, da sauri ya fito motar ya nufo ta kamar ya dake ta. Ita bata ma san da zuwansu ba saboda labarin da Zulaiha take faɗa mata wanda ya saka ta kukan zuciya da na fili, ta durƙushe a wurin tana kuka. Matan gidan suna bata haƙuri amma ina hawayenta sun kasa tsayuwa. Zulaiha sai lallashinta take yi akan ta yi haƙuri, haka Allah ya ƙaddaro. Dama can lefen ba rabanta ba ne, ita kan ba wannan ne damuwarta ba. Da Zulaiha ta sanar da ita Munara ta zo gidan nan, da ta tambaye ta wa ya faɗa mata an kawo lefen, ta ce ita ce ta kira ta domin ta zo su haɗu su taya ta murna, don ita bata san dawan garin ba, shi yasa ta zaci abin duka ɗaya ne, bata san ta jangwalo bala'i da hannunta ba, don gashi yayi sanadin ƙone gidansu. Munawwara tana durƙushe tana kukan, Zulaiha ta duko ta ce ga angon ki nan zuwa, ashe shi ma ya ji. Babu shiri ta tashi tsaye, aiko ta hango shi ya nufo su. Basarake kam ganin idanuwan matan da yaran gidan duka a kansa ya sa ya wayance tare da gayar da su kamar dama can wurin su ya je. Sannan ya tambayi Alhajin aka ce yana ciki. Yusuf ya ƙaraso wurinsa a ruɗe yana tambayar menene mafarin wutar. Hajiya Hindi ta ce wallahi babu wanda ya san mafarinta, muna tsaka da kallo sai kawai muka ji warin fetur. Sai tashin wuta, babu shiri muka fito dukkaninmu. Aiko sai ga yaron ɗazu ya ce wallahi anti yan biyu ce fa ta zuba kananzir, ina kallon ta ta kunna ashana. Kasancewar duka yaran gidan haka suke cewa Munawwara. Aiko babu shiri Munawwara ta buga ƙirji ta ce kai ni ka gani Mujahid? Ya daga kai ya ce ke ce na gani mana, har kika saka dogon wando, ai na ganki. A take wurin suka fara faɗin wallahi Munara ce, ita ce ta saka wando jeans da wata hafgam ta roba. Munawwara da Basarake har ma da Nuruddin da Yusuf duka sai da ƙirjinsu ya buga. Aiko ɗaya daga cikin matan Alhajin ta ce tabbas wallahi na ga shigowarta da galam a hannunta, amma ban zaci abin da ta zo yi kenan ba. Hajiya Hindu da ta san komai ta ce amma wannan yarinya Ubangiji ya shirye ta ya ganar da ita gaskiya. Amma wallahi dole ne a ɗauki mataki, idan ba haka ba Allah kaɗai ya san abin da za ta yi a gaba. Sai Alhaji Baba ya fito saboda kiran da Yusuf ya yi masa akan ya zo ga su basarake, yana zuwa ya bashi hannu suka gaisa. Bayan sun yi masa jaje ne Alhaji ya ce da su su shigo su gani. Suna shiga falon suka yi turs saboda tsibin lefen da suka kawo gashi a narke, gaba ɗaya komai ya ƙone sai toka.
Sai abin da yake ƙarfe da yayi baƙiƙirin. Basarake yayi murmushin takaici a ransa ya ce, wannan yarinya sai na koya mata hankali. Bayan sun fito ne Basarake ya ce da Alhaji Baba akwai gidan da ya saya a garin nan, ya zo su je yanzu a kai su gidan saboda wannan dole sai an gyara shi kafin su shiga ciki. Alhaji ya nuna masa babu komai, yanzu ma za a iya gyara inda za su kwanta kafin safiya. Shi ko ya kafe akan dan Allah ya amince kawai ba wani abu. Alhajin ya amince ba dan ya so ba saboda nauyin surukuta da ke tsakaninsu, amma ya ji daɗin wannan albishir ɗin, ya yi farin ciki sosai, yana ta yi masa godiya. Basarake ya ce babu komai, ai yi wa kai ne. Alhaji ya yi wa matansa bayanin abin alkhairi, cike da farin ciki aka fara kwasar su zuwa gidan tare da jagorancin Yusuf da Nuruddin aka kwashi wasu aka tafi, aka bar Basarake da Munawwara da Zulaiha da sauran matasan 'yan matan. Yana ganin babu idon babba, sai ji Munawwara ta yi ya ja mata kunne da ƙarfi tare da jawo doguwar kalabar da ke kanta da ƙarfi. Babu shiri ta ce, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba. Cikin fushi ya ce, ashe kin san laifinki. Ya ƙare magana tare da ƙara jawo gashin da magiya da lallami da ban haƙuri da su Zulaiha suke ta badawa ya sake ta, amma ya bige da jifanta da harara. Dan ji yake yi kamar ya cire rigarsa ya bata ta rufe nata jikin, to amma ganin gidan surukai ne yasa ya mazge, amma fa zuciyarsa ba ta daina zugi ba, saboda gani yake yi Allah kaɗai ya san iya waɗanda suka ganta a haka. Suna nan tsaye sai ga Nuruddin ya dawo ya kwashi sauran matasan 'yan matan da su Munawwara. Basarake ya zauna a gaba, suna tafe yana saka abubuwa da yawa a ransa. Har suka kai wannan katafaren gidan da aka taskala Munara. Ko da suka je suka tarar da Alhaji Baba yana magana da Yusuf ransa a ɓace, wanda ga dukkan alamu Yusuf ya gaya masa cewa Munara ce ta yi sanadin wutar. Bayan sun farfito ne Basarake ya kira waya a wani kamfani. Aiko minti 10 a tsakani sai gasa sun bayyana da manya-manyan motocinsu tare da ma'aikatansu ɗauke da haɗaɗɗun fanica da kujeru da su labulaye da komai ma na ɓangaren ƙawata gida. Kafin ka ce me, lungu da saƙo na falunan da ke gidan nan tare da ɗakunan duka sun yi sharshar, komai ya ji. Har sai ƙarfe 9 na dare sannan suka gama komai duk da ƙwarancewarsa a aikin, saboda yadda gidan ya kasance ƙatoto guda. Domin wannan kantamemen falon akwai ƙofa shida a cikinsa, wanda idan an shiga kowace ƙofar za ta sada ka da wani falo mai ɗauke da ɗakuna guda uku. A taƙaice dai kowane wuri ya zama wurin zaman mace ɗaya har da yaranta idan tana da su, da ɗakin baƙi babu takura. Kuma a hakan duk sai da aka zuba fanica kowane ɗaki, waɗanda suka laƙume kuɗi ba 'yan kaɗan ba. Don ko ƙaton main falo ma set ɗin kujeru huɗu aka saka duka iri ɗaya. Kasancewar gidan sama da ƙasa ne, shi ma can saman kowace mace tana da ɗakinta. Matan Alhaji Baba uku, kowace ta zaɓa inda take so, ɗaya wurin kuma aka bar wasu Munawwara, wato 'yan matan gidan nasu ɗakin daban mai ƙunshe da ciki da falo. Haka ma 'yan matasan 'yan matan su ma da ɗakin su, sai ɗaya sashen wanda yake da ƙofa a wajen gidan mai ɗauke da ƙaton sit room wanda ya zama mallakin Alhaji Baba, sai ɗaya sashen na Yusuf, ɗaya kuma na matasan mazan gidan. Kowa cike yake da murna da farin cikin wannan ci gaba da suka samu, wanda suka ce gara da aka yi wannan gobara don ta zame musu alkhairi, wanda ko a mafarki ba su taɓa tunanin za su mallaki irin wannan gidan ba ɗan ƙaramin lokaci. Sai addu'a da fatan alkhairi suke yi wa basarake, don ita kanta Munawwara ba ƙaramin daɗi ta ji ba, don wannan ya tabbatar mata da cewa lallai ba ƙaramin so Aliyunta yake yi mata ba. Sannan wannan rashin hankali da Munara ta yi ya sa ta ji ko kaɗan ba za ta iya sadaukar da son basarake gare ta ba. Ta ci alwashin sai dai su yi fito na fito da ita in dai akan Aliyunta ne, tunda har ta nuna ita kanta kawai ta sani. Cikin dare basarake da Nuruddin da Yusuf suka je suka lodo uwar siyayya ta ready-made ɗin suturar da za su nema da safe. Kasancewar dukkaninsu babu mai kayan sakawa, duka wuta ta lashe. Wasu sun fara ƙonewa, wasu sun ƙone ƙwarmus. Sannan ɓangaren abinci ma duka an sissiyo. Wato abin karin safe da na girkawa buhu-buhu kwali-kwali. Don hatta ruwa da lemuka duka sai da aka cika firij ɗin da ke gidan nan tantsan. Alhaji Baba bayan komai ya lafa ne ya ce da basarake gobe idan Allah ya kai mu ya zo akwai maganar da za su yi. Kasancewar lokacin 10 dare ta yi, gashi kowa ya gaji, neman inda zai yada kafaɗu yake yi, shi ma ya gangara jiki ya samu hutu. Ya zo zai tafi ne ya ce da Yusuf ya nemo masa amaryarsa su yi sallama. Aiko cikin minti 2 ya rako ta har gindin motar su. Sai sunne kai take yi saboda rashin sabo da sabuwar fuskarsa wanda a yanzu ta zame mata tamkar baƙuwa. Cikin nauyin baki ta ce, mun gode sosai da waɗannan abubuwan alkhairin da ka yi mana. Allah ya saka da alkhairi ya biya ka da gidan aljanna, ko aljannar ma mafificiya mai ƙololuwar lada. Basarake ya bi ta da kallo mai cike da tsantsar ƙauna.
Zuciyarsa cike da farin cikin addu'ar da ta yi masa, ransa fes ya ce da ita, "Duka wannan addu'ar ne ni kaɗai?" Ta rufe fuska cikin jin kunya ta ce, "Ka cancanci fiye da haka." Yana ‘yar dariya sannan ya haɗe fuska ya ce, "Sai dai kin manta baki ɗaya addu'ar ba." Cikin wasuwasi ta ce, "Wacce kuma?" Ya ɓata fuska sannan ya ce, "Kina nufin baki san wata addu'ar da zaki yi min bayan wannan?" Cikin murmushi ta ce, "Ni dai iya sani na wannan ita ce ƙarshen addu'a." Cikin zafin nama ya riƙo hannunta ya matse gamgam. Babu shiri ta ce, "Da zafi fa." Ya ce, "Ai dama zafin nake so ki ji don ki gano ni ma yanda na ji zafi da baki yi min addu'ar Allah ya mallaka min ki a matsayin matata ba. Don haka sai kin faɗa ko kuma in yi miki wata muguntar wadda zaki faɗa a dolenki." Duk da laushin hannunsa da ke ratsa ta, ƙarfin ƙwanjinsa ya sa ta jin zafin riƙon har zuciyarta. Dolenta ta ce, "Allah ya baka mace ta gari." Yana ‘yar dariya ya ce, "Ai na samu, ki ce kawai Allah ya baka ni." Cikin jin nauyin faɗar maganar ta ce, "Allah ya baka Munawwara." Aikon maganar ta shige shi har cikin birnin zuciyarsa saboda jin daɗi jikinsa ya mutu murs, yana yi mata wani kallo mai cike da tsantsar so da ƙauna. Ganin yanayin kallon da yake yi mata, da sauri ta ƙwace hannunta ta nufi cikin gida. Zuciyarta cike da ƙaunarsa wadda zuwa yanzu ta ƙara ninkuwa saboda bajintar da ya nuna wa soyayyarta. Aiko cike da farin ciki ya baro gidan suka nufi hotel ɗin da suke kwana shi da Nuruddin. Sun da suna tattauna matsalar Munara tare da neman hanyoyin da za su ladabtar da ita, sannan suka yi bacci. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.